الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana daren Asabar ne wanda ya daidai da 5 ga watan Januwari shekara ta 2018, wanda ya daidai da ɗaya daga cikin ranakun da muke yin karatun littafin Al-Mujtaba, wanda aka fi sani da Sunan na Al'imamun Nasa'i rahimahullah. A satin da ya gabata, idan jama'ar musulmi ba mu manta ba, mun shiga wani babi ne mai cike da fa'idoji da kuma ainihin bayanai, wanda a wannan babin ne muka ainihin kwana insha Allah, kuma a wannan babin ne za mu ainihin tashi a yau, lamba hadisi na 9 a cikin wannan littafin ƙarƙashin Kitabun Tahara. Al-Imam Nasa'i ya ce al-ikhtital al-ikhtital. قال أخبرنا الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الفطرة خمس: الاختتان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط. Wannan hadisi ne wanda al-Imam nasai ya samo shi daga malamin shi mai suna Al-Harith ibn Miskin, amma sai ya ce qira'atan alaihi wa ana asma, ana karanta mai hadisin ne ina saurare. Wannan duk mun yi bayanin wannan a satin da ya gabata cewa wannan shine malamin ƙarshe na al-Imam Nasa'i wanda ya karatu a wajen shi a ƙasar ainihin Misra. Kuma al-Imam Nasa'i mutum ne wanda yake yana jin daɗi sosai, kuma yana sanya tufafi masu kyau sosai, yana yin shiga a mafi kyan sura. Da haka da ya je wannan wurin wannan malamin, sai malamin ya ɗauki cewa ainihin CID ne na gwamnatin wannan lokaci. Da haka sai ya kori Imamun Nasa'i daga majalisin shi. Daga nan Imamun Nasa'i in ya zo sai ya dinga ɓoyewa a bayan ɗalibai yana sauraron hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka duk lokacin da Imamun Nasa'i ya ce akhbarana al-Harith ibn Miskin, malamin Harith ibn Miskin ya ba mu hadisi, sai ya ce qira'atan alaihi wa ana asma, ana karanta mai ni kuma ainihin ina saurare. Shi ma haka Imam Abu Dawud shi ma haka ya kasance yana yi duk lokacin da Abu Dawud ya karanta hadisin wannan malamin Al-Harith ibn Miskin, shi ma zaka ji ya ce quri'a alaihi wa ana asma, ana karanta mai hadisin ni kuma ina ainihin saurare. An ibn Wahab, shi kuma malam Harith ibn Miskin ya ce daga ainihin al-Imam Ibn Wahab, shi kuma an Yunus, daga Yunus, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id ibn al-Musayyib, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah tsira da abincin Allah sawata a gare sa ya ce al-fitratu khams, fitra guda biyar ne. To kamar yadda za mu zo mu ji a wannan karatun insha Allah, malamai sun yi saɓani wajen fassara wannan lafazin. Malamai sun yi saɓani wajen fassara kalmar ainihin alfitra. Malamin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-iqtita, kaciya, wal istihdad, da ainihin yanke gashin mara, wa qassu sharib, da datsa gashin baki, wa taqlimul asfar, da yanke kumba, wa natful ibti, da ainihin yanke gashin hammata ko cire gashin hammata. To wannan shine abin da wannan hadisi ya kawo guda biyar. An samu wa'ansu hadisan sun kawo guda 10. Al-Imamu An-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib Abu Abdurrahman a littafin shi Al-Mujtaba sai da ya kawo duk hadisan da suke magana akan al-fitra, sai da ya kawo su, ya kawo musu ainihin hanyoyin su ya bayani. To da farko Mazajen wa'annan hadisan guda shida ne, mutum shida ne tsakanin Imamu Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai Al-Haris ibn Miskin ibn Muhammad ibn Yusuf Abu Amr al-Misri. Akwai ainihin Ibn Wahab, wanda cikakken sunan shi shine Abdullahi ibn Wahab ibn Muslim al-Qurashi Abu Muhammad al-Misri al-Faqih. Shi ma yana daga cikin malamai amintattu wanda ana karɓar hadisin su, amintacce ne kuma malamai sun yabo a kan shi. Sannan akwai Yunus ibn Yazid ibn Abi Nijad al-Aili Abu Yazid, Yunus ibn Yazid ibn Abi Nijad al-Aili Abu Yazid. Akwai wannan, shi ma shine mutum na uku a cikin wannan isnadi. Sannan akwai Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, babban malamin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi. Hasali ma shine wanda ya fara rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tattara su a wuri guda. Bayanan al-Imam Suyuti yana faɗi a cikin Alfiya cewa awwal jami'il hadisi wal athar Ibn Shihab amiran lahu Umar. Farkon wanda ya fara tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da fatuwoyin tabi'ai shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab, wanda Umar ibn Abdul Aziz ya mashi umarni. Mutum na biyar a cikin wannan isnadin shine Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazm ibn Abi Wahab, ɗaya daga cikin malamai, ɗaya daga cikin manyan malamai tabbatattu, malaman fikihu manya daga cikin malaman ainihin tabi'ai, wanda Malam Ali ibn al-Madini yake cewa ban san wani babban malami a tabi'i da ya fi shi ilimi ba. Ya ce kuma ban san wanda ya fi shi yalwar ainihin ilimi ba. Ya mutu ne bayan shekara ta 90 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ra karni na ainihin ɗaya kenan daga cikin karnoni. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Ya yi riwaya daga ainihin manyan sahabbai, daga Umar ya yi riwaya, yana da riwaya daga Ubay ibn Ka'ab, yana da riwaya daga Abu Dharr al-Ghifari, sannan yana da riwaya daga Abu Huraira. Mun gane wannan da kyau? Yana da riwaya daga manyan manyan malamai. Ko sun kashe da cewa. Mun gane wannan da kyau? Sannan akwai malaman da suka yi ainihin karatu a wajen shi. Hasali duk in aka samu hadisi mursal, in aka samu hadisi mursal, in dai daga Sa'id ibn Musayyib ne, to malamai suna karɓa. Haka al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal az-Zuhali ash-Shaybani ya ainihin faɗi cewa duk marasil na al-Imam Sa'id ibn Musayyib ana ainihin karɓar su. Duk na hadisi mursal Sa'id ibn Musayyib ana ainihin karɓa. Al-Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi al-Basri ya ce ma ra'aytu a'lamu bil halal wal haram minhu, ban ga wanda ya fi shi sanin halal da ainihin haram ba. Mutum na shida a wannan isnadi shine Abu Huraira, wanda an yi tarjama shi a hadisan da suka ainihin gabata. Da haka daga cikin abubuwan da za mu iya fitarwa a wannan isnadin, na farko yana daga cikin sudasiyatul musannif, yana daga cikin hadisin da isnadin da tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Imam Nasa'i mutum shida ne. Sannan dukkanin masu riwaya manya-manyan malamai ne amintattu wanda ana karɓar riwayarsu. Mutum akwai mutane uku a cikinsu wanda suke 'yan ƙasar Misra ne, sannan akwai sauran su kuma 'yan ainihin garin Madina ne, kamar Sa'id ibn Musayyib, kamar Abu Huraira, duk wannan 'yan Madina ne. Sauran kuma ainihin 'yan ƙasar Misra ne, kamar su Abdullahi ibn Wahab Abu Muhammad al-Misri. Wannan yana daga cikin abubuwan da za mu iya hararowa a cikin wannan isnadin. Sannan al-Imam an-Nasa'i ya lazanta ma kanshi duk inda zai ambaci isnadi ko hadisin al-Harith ibn Miskin sai ya faɗi cewa qira'atun alaihi wa ana asma, saboda amana ta ilimi, saboda kiyaye amana ta ilimi. Mun gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sannan za mu ga akwai siga ta akhbarana a cikin wannan isnadin, akwai akhbarana a cikin wannan isnadin, sannan akwai siga ta ana ana da yawa a cikin wannan isnadin. Daga cikin ainihin bayanai game da lafazin alfitra da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alfitratu khams, tsarin halittar da Allah madaukakin sarki ya ma mutum guda biyar ne. To malamai sun yi saɓani akan wannan lafazin.
Ina ma'anar alfitra? Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da alfitra shine al-islam, musulunci. Wasu suka ce abin da ake nufi da alfitra shine as-sunna, sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu suka ce abin da ake nufi da alfitra shine addini, addini na annabi na Allah madaukin sarki, addinin musulunci wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Suka ce shi ake nufi da alfitra. To al-imam Abu Sulaiman al-Khattabi ya kawo bayani akan cewa mafi yawancin malamai sun tafi akan fassarar alfitra shine sunna. Sunna hanya ta annabi sallallahu alaihi wasallam da annabi yake bi guda biyar ne. Annabi yana datsa gashin baki, annabi yana aske gashin mara, annabi yana yanke kumba, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ainihin yin kaciya. Mun gane? Ya ce wannan shine fassarar da mafi yawancin ainihin malamai ainihin suka tafi a kai. To sai dai al-imamu Abu Amr ibn Salah ash-Shahrazuri ya yi mishi gyara cewa gaskiya akwai nisan fasara tsakanin alfitra da as-sunna. Nan in an ce as-sunna ana nufin hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi, idan an ce alfitra ana nufin tsari na halitta, tsari na halitta. Ga Abdullahi ibn Abbas nan ya faɗi kamar yadda al-Imamu Abu Abdullah al-Qurtubi a cikin littafin tafsirin shi al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an ya kawo, lokacin da Abdullahi ibn Abbas ya ji faɗin Allah madaukakin sarki fatir samawati wal ard, sai zama bai san ma'anar lafazin al-fatr ba. To sai da ya shiga ƙauye ya ji wani balaraban ƙauye yana cewa ana fatartuha, ana fatartuha, ma'ana ni ne na fara haƙa rijiya. Da wurin ba rijiya ba komai, sai na zo sai na fara haƙa rijiya. Sai balaraban ƙauye yana cewa ana fatartuha, ana fatartuha. To daga nan Abdullahi ibn Abbas sai ya fahimci ma'anar lafazin al-fitra. Mun gane wannan da kyau. To al-Imam Abu Amr ibn Salah ash-Shahrazuri yake bayani akan cewa ainihin asal hakikanin fassara na lafazin al-fitra shine ainihin wato tsarin da Allah madaukakin sarki ya halicci mutum, shine al-khilqa, halitta, tsarin halitta wanda Allah madaukakin sarki ya halicci ainihin ɗan adam kai, shine fassarar da tafi inganci. To sai dai kuma shi kuma al-Imam an-Nawawi Abu Zakariya Sharafuddin Imam Yahya an-Nawawi da ya zo cikin littafin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab sai yake bayanin cewa bayanin Ibn Salah shi ma akwai gyara, saboda an samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi Ibn Umar wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min as-sunna taqlimul azfar, min as-sunna taqlimul azfar, yana daga cikin sunna yanke kumba, wa qassu sharib da datsa gashin baki, wal iqtitan da kaciya, wa halqul ana da yanke gashin mara. To sai ce hadisi yana fassara hadisi kamar yadda ayat Qur'ani take fassara ayat Qur'ani, wata sura take ainihin fassara wata sura. Idan muka kalli Qur'ani za mu ga suratul Baqara tana fassara wani sako ne da suratul Fatiha ta zo da shi a dunkule. Da suratul Fatiha ta wata ce siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, hanyar waɗanda kai musu ni'ima, banda wanda kai fushi da su, banda ainihin batattu, wanda aka yi fushi da su Yahudawa, batattu kuma Kiristoci. Na da suratul Baqara ta zo sai ta yi bayanin Yahudawa in details, sai ta kawo bayani gamsashi akan Banu Isra'ila da irin alkawarin da Allah madaukin sarki ya ɗauka da Banu Isra'il da mutanen Annabi Musa da irin ɗauki daɗin da aka yi. Da suratul Ali Imran ta zo, ita kuma sai ta bayani akan Kiristoci sosai, haihuwar Annabi Isa da yadda aka haife shi da abin da ya faru, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin, yana wa mutane magana a tsumman goyo, yana mutane kaza, yana kaza, yana daga cikin mutanen kirki. Duka sai Ali Imran ta yi bayani, ta kuma kiran Kiristoci ya ahlul kitab, ya ahlul kitab. To haka al-Imam an-Nawawi ya ce ainihin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara hadisi. Da haka hadisin da aka samu riwayar Abdullahi Ibn Umar da ta zo tana bayanin cewa mina sunna, daga cikin sunna al-ikhtitan, kaciya, wa qassu sharib, Da datsa gashin baki, wa taqlimul azfar, da yanke kumba, halqul ana, da yanke ainihin gashin mara. Wannan yana fassara cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da alfitra a wannan hadisin da al-Imam an-Nasa'i ya kawo shine sunna. Sunna da haka fassara mafi inganci shine ainihin sunna, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya ainihin tafi akai. To sai dai an samu wasu malaman da suka biyo bayan maganar Imam Nawawi suna bin ainihin fassarar da Abdullahi ibn Abbas ya ma aya alqur'ani da Allah madaukin sarki ya ambaci lafazin fatirar samawati wal ard. Suka ce ma tsarin fassara mafi inganci na alfitra shine tsarin da Allah madaukin sarki ya tsara ainihin ya halicci halitta akai, ya halicci mutane akai, tsarin da Allah ya halicci mutane akai. To mun ga idan an haifi mutum, in haifi ɗan yaro ko ɗan jariri, za mu ga baya zuwa da gashin baki ko? Za mu ga baya zuwa da gashin hammata, baya zuwa da gashin mara, baya zuwa da ƙumba zako zako. Mun gane wannan da kyau? To wannan shine tsarin da Allah ya halicci kowane ɗan adam a kai. Kuma irin wannan tsarin shine tsarin da idan ɗan adam ya bi zai samu rayuwa mai daɗi, zai samu lafiyayyen hankali, zai samu cikakken lafiya. Da haka idan da in za mu ɗan zurfafa tunani kaɗan game da wannan hadisin, mu alaƙanta shi da wasu matsalolin da suke faruwa a rayuwarmu a yau, za mu ga fa'idojin wannan hadisin suna da yawa. Mu kalli annabi ya ce taqlimul azfar, yanke kumba. Duk wata cuta wanda za a zo a ruɗa tunanin hankalin mutane musulmi a yau, a ruɗa ta yadda hankalin musulmi a yau, za ka ga ana da'awar cewa ana samun wannan cutar ne ta hanyar hannu. Mun gane wannan da kyau? Mu ɗauki Ebola, cutar Ebola, mu ɗauki cutar ainihin monkeypox, mu ɗauki irin cutuka ire-iren wa'annan. Za ka ga cutuka ne wanda za a ce duk mutumin da in ya zo cin abinci baya wanke hannu, mutumin da in ya zo zai ci wani abu ko zai taɓa wani abu baya wanke hannun shi, shine ya fi kusa da wannan cutar ta ainihin kama shi. To galibi idan ƙumba ta yi yawa, ta yi tsawo, datti yana makale, yana makalkalewa a jikin wannan ƙasa wannan ƙumba. To sakamakon wannan akan samu wa'yansu ƙananan cutuka, ƙananan ƙwayoyin cutuka wanda suke makalewa a jikin wannan ainihin ƙumba, yadda idan mutum ya zama ya ƙi yanke ƙumban shi, ko ka sa ruwa ka wanke hannunka, ko ka sa ruwa ka wanke yan yatsunka, wannan cutan ba su fita ba. Da ka zo zaka ci tuwo shikenan ka wanke da hannu, kana tunanin ya ka wanke hannu, amma kana sa hannunka a cikin tuwo ko abinci ko shinkafa ko wani abu, shikenan sai ya zama da wannan cutan zaka ci wannan shinkafa, kila ma har kana saka hannu, kila ma har kana tsotsewa. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-fitra khams, tsarin da Allah ya halicci ainihin ɗan adam akai ainihin guda biyar ne. Sai annabi ya ambaci yanke kumba, yanke kumba. Mun gane wannan da kyau? Abu na gaba shine datsa gashin baki, kasu share. Idan muka kalli gashin baki, akwai ƙwayoyin cutar da suke makalewa a gashin baki idan yayi yawa. Shi yasa in gashin bakin mutum yayi yawa sai ya zama mai kamar wani irin ƙazanta. Za ka ga wani nashi yayi yawa har ya murɗe ya nannaɗe haka. Akwai ƙwayoyin cutar da suke ainihin makalewa. Lokacin da muke kwantawa bacci, galibi idan mutum ya kwanta bacci bakin shi buɗewa yake yi. Mun gane wannan da kyau? Idan ka kwanta bacci bakin ka ya buɗe hagaga, wayannan ƙwayoyin cutar kawai za su zo ne su faɗa cikin bakinka. Daga nan sai a waye gari a ce daga kwanta bacci sai ya tashi da cuta kaza, sai ya tashi da cuta kaza, sai ya tashi da kaza, sai ya tashi da kaza. Amma da ka bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka aske wannan gashin bakin, ka dafe shi, ka rage shi sosai, duk wata cuta, ƙwayar cuta ta zo ba ta samu inda ta iya makalewa ba, balantana kuma ta iya cutar da kai. Duk waɗannan ƙwayan cutar da ake magana jama'a, za ka ga ba su da wani nauyi, sannan ba su da wani girma, idan kama ba ka iya ganin su ba, ba ma ka iya ganin su, they are flexible, they are very light, ba ka iya ganin su ba, sannan ba su da nauyi sosai, amma kuma suna da tasiri wajen cutar da ɗan adam da cutar da rayuwar ɗan adam, wanda wannan shi kuma zai iya bayuwa zuwa ga taɓa hatta imani da ibadar mutane. Shi yasa a yau Da an ce cuta kaza ta faɗo, shikenan sai ka ga mutane da an ruɗe, imanin su kawai ya fita jikinsu. Kaza yanzu da za a wayi gari a ce ba fata muke ba, cuta kaza ta faɗo, ba cutar kyankyasai, mutane kaza za a mutu, kaza kaza, shikenan a ce kowa ya samu ainihin ruwan kanwa ya wanka da shi ya sha. Shikenan za ka mutane sun ruɗe ana ta kwankwada, wani ma ya je ya sha ya mutu kuma ta wannan hanya. To duk wannan suna daga cikin abubuwan da idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a yi kaza, shi yasa Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake faɗi a cikin littafin shi Al-Qawaid wal Usul, Al-Qawaid wal Usul, cewa addinu ja'a li sa'adati al-bashar wa intifa'i sharri anhu wa ad-darar, fa kullu amrin nafi'in qad shara'a wa ma yadurruna qad mana'a, wa ma yusawi darar wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'i al-mafsada. Addinu ja'a li sa'adati al-bashar, addini ya zo ne dan ya ainihin sanya mutum ya samu arzikin duniya nan da lahira, ya samu babban rabo a duniya da lahira. Wa intifa'i sharri anhu wa darar, ya kuma kore mai cuta da duk wani abu da zai cutar da shi, ya cutar da hankalin shi, ya cutar da lafiyar shi, ya cutar da gangan jikin shi. Addini ya zo ne dan ya gusan mutum da wayannan abubuwa. Fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a, duk wani abu mai amfani sai da musulunci ya shar'anta shi ya zama shari'a, sai da ya zama Alqur'ani ya umarni da shi, sai da ya zama sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta umarni da shi. Wa ma yadurruna qad mana'a qad muni'a, duk wani abu wanda zai cutar da mu sai da ya zan musulunci ya hana wannan abu, sai da ya zan shari'a musulunci ta hana wannan abu, ta yi tsawa akan wannan abu. Wa ma yusawi darari wa manfa'a, duk abin da cutar shi ta yi daidai da amfanin shi, ya kunu mamnu'an li dar'il mafsada, to wannan abu yana zama haramun ne saboda tunkuɗa barna. Duk abin da ya zama yana da cuta yana da amfani, sai zama statistically cutan shi ya yi daidai da amfanin shi, to sai shari'a ta ce wannan abin haramun ne. Amma duk abin da ya zama cutan amfanin ya fi cutan yawa, sai shari'a ainihin sai ta bashi a matsayin halal ne ko za ka iya yi babu komai. Abin da ya zama kuma yana da amfani sosai, sai a ce to mustahabbi ne, an so kai. Abin da ya zama amfani shi bai da iyaka, sai a ce to ya zama wajibi, wajibi ka aikata wannan abu. Mun gane wannan? Da haka idan muka kalli halittar ɗan adam lokacin da yake zuwa duniya, za mu ga baya da wayannan abubuwa. A duniya ne yake samun wayannan abubuwa. To tsarin da Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum shine wancan tsarin na farko. Idan kai ƙoƙari ka gudana a bisa abin da ya zo ma a duniya, to zai zama cewa za ka yi ta samun matsalolin rashin lafiya da cutuka. Sannan aske gashin mara, duk wanda baya aske gashin mara za ka same shi da matsaloli da yawa, za ka same shi da matsaloli da yawa, yana da illa da yawa a lafiyance rashin aske ainihin gashin mara. Mun gane wannan da kyau, yana da illoli da yawa rashin aske gashin mara. Haka rashin aske gashin hammata, duk mutumin da baya aske gashin hammata za ka samu idan ya matso kusa da kai za ka ji yana wari. Gashi fa yayi wanka amma yana wari, gashi yayi.